Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bambanci tsakanin musuluncin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi da kuma wato addinin sufaye, 'yan ɗariƙo, 'yan bidi'a. Akwai bambanci ƙwarai da gaske tsakanin musuluncin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi da kuma wato addinin sufaye, 'yan bidi'a, 'yan ɗariƙo. Amma kafin in faɗa muku bambancin, ku saurari bidiyon wannan shehun malamin, ku ji abin da yake faɗa, ku saurare sa don Allah.
Ce qutbul aqdabi. Ka san ma'anin qutbul aqdabi? Duk problem ɗin duniya da lahira yana wajen shi. Duk abin da Allah zai yi a bayan ƙasa, zai kira qutbul aqdabi a sirri ya ce to zan saukar da alkhairi a bayan ƙasa. Wani lokaci ya ce zan saukar da sharri saboda an saba mini da yawa. Shi qutbul aqdabin nan zai tara duk waliyan duniya, irin mukamin su Shehu Ibrahim da Shehu Tijani. Duk zai ƙara waliyan duniya gaba ɗaya, ce to gafa abin da Allah ya ce, an ba tsokane shi da yawa, zai kawo masiba, zai kawo masiba. A nan ne sai su ce to mu roƙi Allah ya yaye mana. Allah yakan hau jalala ya ce naki, yau na hau kujerar naki, ba zan yaye ba. To su waɗannan za su koma su yi ta addu'a, su kwashe zunubin da yawa, a yi ta zagin su, a yi ta cin mutuncinsu. Su suke ɗauke bala'in ɗan ƙanƙanin ake sako mana muna wayo Allah, wayo Allah, su suka kwashe sauran. Shi yasa Annabi ke ce al-anbiya wa shaddu bala'an summa al-amsalu fal amsalu fal amsalu.
To ‘yan uwa, ina fata kun saurari malam, kun ji abin da shehi ya faɗa. Daga jin wannan kasancewa wannan ba shine addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama ya zo da shi ba. Lalle akwai bambanci tsakanin addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama ya zo da shi da kuma addinin sufaye, 'yan ɗariƙu, 'yan bidi'a. Akwai bambanci. Addinin da Annabi ya zo da shi ya koya mana cewa al'amru kulluhu lillah, lamari gabaki ɗaya hannun Allah yake. Allah shi yake rayarwa, Allah shi yake kashewa, Allah shi yake bayarwa, Allah shi yake hanawa, Allah shi yake saukar da azaba, kuma Allah shi yake ɗauke azaba ba tare da ya shawara da kowa ba. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Lamari gabaki ɗaya hannun Allah yake. Allah ta'ala shi yake yin abun da ya ga dama, ba wanda ya sai ce masa komai. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lamari baya hannunsa na saukar da azaba ko na ɗauki azaba ko kuma rayarwa ko talautarwa, wannan duk a hannun Allah yake. Azirtawa, talautarwa, rayawa ko kashe a hannun Allah yake. Lokacin da aka tafi yaƙin Uhudu, kafurai suka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama rauni aka suka kashe masa sahabbai guda 70. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kiran sunan wasu manyan kafurai a cikin sallarsa. Bayan su masa wannan ta'addanci, yanzu yana kiran sunan manya-manyan cikin su a sallah, yana la'antar su. Ka ji abin da Allah ya ce masa, laisa laka min al-amri shay'un. Allah ta'ala ya hana sa wannan addan. Allah ya ce masa lamari fa ba a hannunka take ba ya Muhammadu. Saukar da azaba ko ɗauki azaba, hallakarwa ko saukar da bala'i, wannan ba a hannunka yake ba. Ko ba ka jin larabci bawan Allah, ka ji fa laisa laka min al-amri shay'un. Ya Muhammadu, lamari ba a hannunka take ba, saukar musu da azaba, hallakar da su, kaza kaza, ba a hannunka take ba, gabaki ɗaya hannun Allah yake. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ga dama ya karɓi tubansu, daga baya su zo su musuluntan. Allah ya ga dama zai musu azaba, amma dai lalle su azzalumai ne da abin da suka yi maka. To ka ji har Annabi lamari ba a hannunsa yake ba, amma a wajen 'yan ɗariƙu su fa addinin su ya sha bambam da addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Su a wajen su waliyansu na rayarwa, waliyansu na kashewa, waliyansu na bayarwa, waliyansu na hanawa, waliyansu na azirtawa, na talautarwa. Kun deji da malam yake faɗa a nan, su suke ɗauke azaba da kaza da kaza. Shi yasa wani daga cikin wato waliyansu, wato shine Abdulaziz Dabbagh, yake cewa muridinsa, ka ji abin da yake cewa muridinsa: in kunta ta'taqidu anna albis yani alqit fi jami'i aqtar al-ard ya'kulu al-fa'r bighairi iznin minni fama ahsanta al-adaba ma'i. Ka ji fa abin da yake cewa ɗalibinsa, ya ce in Kana da aƙidan cewa, yana cewa ɗalibinsa wai in dai kai ɗalibina kana da aƙida, ka ƙudurci a zuciyanka cewa wai kyanwa mage a duk duniya inda mage take za ta iya cin ɓera ba tare da izini na ba, yake to baka kyautata ladabi tare da ni ba. Dole ne ka yarda ko me ni nake yi. Ka ji fa abin da Abdulaziz Dabbagh, babban waliyin su ne, babban sufi ne, abin da yake faɗa wa ɗalibin, sai ce wa ɗalibin idan kana da aƙida ka ƙudurci a zuciyanka cewa wai mage ɓera, mage kenan kyanwa, a duk duniya mage za ta iya cin ɓera ba tare da izini na bace, baka kyautata ladabi tare da ni ba. Dole ne ka yarda ko me ni nake yi, ko me ni nake, hatta mage a duk duniya ba za ta iya cin ɓera ba sai da izini na, sai ka yarda da haka tukunna ka zama mai ladabi. Wato su suna ga ko me su suke yi, ai kuwa shine wato ɓera ɗin, shi wannan waliyin shine ɓera mai sate wa mutane imanin su. Ina da a ce mage ta cinye mana shi, ta yi mana maganin sa. Kaji to yana so ɗalibin sa yarda ko me shi yake yi. Shi yasa ma wani gudun yake cewa wato inna tasrifi yasilu ilal jinani, ya ce shi jujjuya lamarin ma, wato azirtawa, talautarwa, bayarwa, hanawa, kashewa, saukar da azaba, ɗauke azaba, ya ce shi jujjuya lamarin nasa ba iya duniya ba ce, shi har a aljanna nasa tana aiki. Yace wa innal hur la yaf'alna shay'an illa bi amrin minni, ya ce hatta hurul ain a gidan aljanna ba su isa su yi wani abu ba, ya ce sai da umurni na, sai da izini na. Ko me shi yake yi, hatta mage bata ita ta ci bera ba, ya ce a duniya sai da izininsa. Yace kuma ba iya duniya ba, har a aljanna hatta hurul ain bata isa ta yi wani abu ba sai da umurninsa. To wannan fa shine addinin sufaye, suna ganin waliyansu na rayarwa, na kashewa, na bayarwa, na hanawa, na talautarwa, na azirtawa. Suna ganin waliyansu na saukar da azaba, na suna ɗauke azaba. Shi yasa suke jin tsoron waliyan nasu sama da yadda suke jin tsoron Allah. Wallahi wallahi akwai wanda suna jin tsoron waliyan nan nasu sama da yadda suke jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. To wannan ba abu ba ne sabo, gashi Inyasi shi ma yana faɗa, yana cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi in kuntu kun yakun bila taswifi. Inyasi ya ce yana da shi ma tasrifi, yana jujjuya al'amura, yana azirtawa, yana talautarwa, yana bayarwa, yana hanawa, yana kashewa, yana rayarwa, yana saukar da azaba, yana ɗauki. Yace yana da tasrifi, yana jujjuya al'amura yadda Allah yake yi. Yace idan ya ce abu ya kasance, take abin yake kasancewa ba tare da jinkiri ba. Ƙaryan banza da wofi. Yana da kun kun, yana da tasrifi, ya bari har cutan ƙaba ya ƙaƙabe sa, cutar ƙaba ya ƙaƙaba sa a kabari, ya zama sababin mutuwarsa. Yana da kun kunu. To wannan ƙaryan banza ne. Shi yasa idan kuka duba littafin wato Rimahu, juz'i na 2 shafi wato na 5, juz'i na 2 shafi na 5, ka ji abin da Umarul Futi yake faɗa. Yace Ahmadu Tijani, ya ce Ahmadu Tijani huwa khalifatullahi ta'ala fi jami'i mamlakatihi al-ilahiyya. Umarul Futi ya ce wai Inyasi Tijani, Umarul Futi ya ce Ahmadu Tijani shugaban ɗariƙan Tijaniya wato shine khalifan Allah cikin duk mulkin Allah. Menene khalifa? Wai mai maye gurbin Allah. Idan ka ce khalifa shine mai maye gurbi, to ya ce Tijjani shine mai maye gurbin Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkan mulkin Allah. Yace bila shuzuzin, ya ce kaka cire komai. Khalifan Allah ne shi Tijjani a cikin dukkan mulkin Allah. Duk mulkin Allah yana yin abun da ya ga dama a ciki, shi khalifar Allah ne a cikin duk mulkin Allah. Shi yake bila shuzuzin, kakka cire komai, kakka ce yana shi khalifan Allah ne, mai mai gurbin Allah ne a kaza ban da kaza. Komai na Allah yana yi. Bai tsaya a nan ba, sai ce wa muttasifan bi jami'i sifatillahi ta'ala wa asma'ihi hatta ka annahu huwa, ko kuma hatta ka annahu ainuhu. Yace kai Tijjani ya sifantu da dukkan sifofin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk sifofin Allah, wa muttasifan bi jami'i sifatillahi, ya ce duk sifofin Allah, duk sifofin Allah da ka sani, ya ce wato Tijjani yana da shi, duk sifofin Allah. Don Allah, suwa masu kwatanta Allah da halittu? Suwa masu kwatanta Allah da wato halittu?
Kaga waɗannan 'yan bidi'a ne, wai duk sifofin Allah Tijjani yana da shi, duk sunayen Allah Tijjani yana da shi. Sai ce hatta ka annahu ainihu, ya ce kai ka ce ma shine Allah, kai ka ce shine Allah. Wannan kuma na cikin babban littafin su Rimahu, suna karantawa kuma sun yarda da shi. La haula wala quwwata illa billah. To wannan shine bid'a, Allah raba mu da bid'a. Wato da su sun karkasa waliyan nasu ne, akwai gausu almutahakkimu fi kulli shay'in fil alam, suka ce gausu shine wato mai juya duk lamarin duniya, duk lamarin duniya suka ce gausu shi yake jujjuyawa, duk lamarin duniya a hannun gausu yake, shi yake jujjuyawa. To sai kuma suna da al-aqtab al-arba'a. Ba kaga duniya na da kursuwa huɗu ba, akwai gabas, yamma, kudu, arewa ko? To suka ce akwai kutubai guda huɗu. To su kuma kutubai ɗin nan wato a su ne suke riƙe da dukkan wato kusurwan duniya wato guda huɗu, gabas, kudu, arewa, waye, wato sasannin duniya guda huɗu ɗin nan suka ce waliyansu kutubai su suke riƙe da su da umarnin gausu, kutubai su suke riƙe da shi. Dan Allah mai suka bar wa Allah. To suna da kuma al-abdalu sab'a. Abdalu sab'a ɗin nan kuma wato kaga duniya akwai ƙarori guda bakwai ko? Akwai wato Afirka, akwai abin nan, akwai Asiya, akwai Turai. To suka ce akwai kuma waliyansu al'abdalu sab'a, su kuma su suke kula da wato kaga Afirka suna da nasu guda ɗaya al'abdalu sab'a, in Turai suna da shi, in Asiya suna da shi, in ina ne suna da shi. Wato ƙarorin duniya guda bakwai ɗin nan kuma akwai waliyansu al'abdalu sab'a, kowa na riƙe da guda ɗaya. Sannan kuma suna da nujaba'u. Nujaba'u shi kuma a kowane gari ne ake samun nujaba'u, kowane gari akwai Najib guda ɗaya. Dan Allah yanzu wannan addinin musuluncin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi ne, da ka kaji wannan wallahi gwamma ma wani kiristoci ko kiristoci ba su da wannan kashe-kashen na banza da wofi. Ka ji wani abin mamaki, kafirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su wallahi sun yarda komai a hannun Allah yake, sun yarda Allah. Kafiran da Annabi ya sami ya rayuwa da su, ya yaƙe su, wallahi sun yarda Allah shi yake azirtawa, Allah shi yake rayarwa, Allah shi yake wato talautarwa, Allah shi yake azirtawa, Allah shi yake bayarwa, Allah shi yake hana, shi yake saukar da bala'i, shi yake ɗauke bala'i. Kafiran da Annabi ya rayu da su wallahi sun yarda duk wannan na Allah ne. Allah ta'ala ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhriju al-hayya min al-mayyiti wa yukhriju al-mayyita min al-hayyi wa man yudabbiru al-amra. Da zaka tambaye su wa yake azurta ku, wa yake raya ku, wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, wa yake saukar da bala'i, wa yake ɗauke bala'i, wa yake jujjuya al'amura. Allah ta'ala ce kafirin zamanin Annabi zaka ji sun ce Allah, za su ce Allah ne. Amma dan ɗariƙa da zaka tambaye sa zai ce waliyansa ne, su aktabu, su gausu, su najaba'u, su kutaba'u. Allah Ubangiji ya raba mu da biɗa, Allah tabbatar da mu akan sunna ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, Allah nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.